Yanzu yanzu Idris Madaki, ɗan ta'addan da ƙasar Nijar take zargi, ya bayyana wa ƙasar Nijar ɗin cewa shine nan wanda ya ɗau alhakin kashe sojojin ƙasar Nijar ɗin haɗe da fasa wannan babban bututun man fetur ɗin na ƙasar Nijar. So kafin dai mu je cikin labarin tsindan gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Idris Madaki ya bayyana wani bidiyo wanda yake ɗauke da sautin muryarsa haɗe da fuskarsa, wanda ya tabbatar da cewa shi ɗan kishin ƙasar Nijar ne, haka zalika yana kishin mulkin farar hula, kuma yana ƙalubalantar sojojin Nijar ne waɗanda suka yi juyin mulki ba komai ba, ko baya tare da gwamnatin sojar ƙasar Nijar ɗin. Wanda wannan dalilin ne ya kai ya kawo ga sun kai harinsu, wanda har suka yi nasarar kashe sojojin Nijar ba iyaka, wanda kuma suka fasa wannan bututun man da ake cewa su suka fasa kuma ba su suka fasa ba. Hakika faruwar wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda Idris Madakin bai ji nauyin fitowa ya gaya wa duniya cewa shi yi wannan aika-aika ba, haɗe kuma da cin alwashi akan cewa in dai har wannan soja bai sauka ba, to fa lallai yanzu suka fara aikata wannan ta'asa. Sai dai daga ɓangaren mutane waɗanda suke 'yan ƙasa sun fara tambaya akan cewa menene na kishin ƙasa a cikin wannan lamari, a cikin wannan ta'addanci da kake yi? Haka zalika menene abin da zai tabbatar mana da cewa ba kana goyon bayan kai ma ƙasar Faransa ba, kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda ake bawa kuɗi kenan suna tada hankali? Idris Madaki dai ya je ya haɗe da waɗansu manyan 'yan ta'adda wanda ake zargin 'yan ƙasar Libya ne, shine suke samun nasarar kawo wa Nijar ɗin hari, wanda ta kai ta kawo ga yanzu haka Idris Madakin ya shiga hannun bakin 'yan Nijar wanda suke ta'addoyi a kansa akan Allah ya tarwatsa shi, da cewar kuma ya bani tunda har ya haɗa a dabinsa da ƙasar ta Nijar. Lallai sojojin Nijar yanzu fa sai inda ƙarfi ya ƙare masu a dangane da kama Idris Madakin kuma su hukunta shi da daidai irin abin da ya aikata wa ƙasar, tunda har ya furta da bakinsa. Ta wani ɓangare kuwa waɗansu mutanen suna ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ba komai ne ya kawo mata cima baya ba in bayan mulkin a Muhammadu Bazoum, wanda shine nan ya bawa 'yan ta'addan dama, wanda har 'yan ta'addan suke mararin dawowarsa, wanda har hotuna ake ɗauka da shi a lokacin mulkin nasa, wanda kuma an tabbatar da cewar 'yan ta'adda ne, wanda kuma ƙasar Faransa take ƙaunar dawowarsa, su ma kuma sauran ƙasashe waɗanda suke marasa kishin ƙasar Nijar kuma marasa son ƙasar Nijar suke so ya dawo tare da 'yan ta'adda. Shin idan da abin arziki ake haɗawa ƙasar Nijar, to lalle babu shakka 'yan ta'adda ba za su so dawowarsa ba, dole akwai lauje cikin naɗi. Wannan al'amari dai ya zama turka-turka yayin da ake ganin cewa Idris Madakin ya bayyana shi ya kashe sojojin Nijar ɗin, haka zalika ya bayyana ƙudurinsa na dawowar Muhammad Bazoum. Idan dai har ba haka ba, to fa lalle ƙasar Nijar ta sani tana cikin wani hali, amma da iya sojoji shi yake yi, duba da yana kishin ƙasar Nijar. Shine ma dalilin da yasa yake so a karɓi ƙasar a hannun sojoji, don ko ya tabbatar da ba abin da za su iya tsinana wa ƙasar ta Nijar. Su kuma 'yan ƙasar Nijar har yanzu fahimtar su tana ɓangaren yanayin yanda ya kasance shi ma yana ɗaya daga magoya bayan Bazoum, saboda Bazoum ɗin yana ba su wata dama wacce suke cin karensu babu babbaka. Amma a yanzu Abdulrahman Tchiani ba zai ba su wannan dama ba. Shine dai irin ƙalubalen da yake faruwa yanzu haka akan 'yan ta'addan a wanda suke haifaffun ƙasar Nijar kuma suka je suka haɗe kansu da a su kansu 'yan ta'addan ƙasar Libya. To wannan da yake nan irin turka-turkar da take faruwa a ɓangaren ɗan ta'addan Idris Madaki, haifaffen ƙasar Nijar, da kuma irin abin da ya bayyana, kuma irin abin da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke zato a kansa. Ta wani fannin 'yan ƙasar Nijar suna tare da ra'ayin Idris Madaki, waɗansu kuma ba sa tare. Dama ko da yaushe za ka iya samun cewa an karkasu kasu-kasu a duk irin yanayin bayyanar ra'ayi, waɗansu sukan bi gaskiya, waɗansu kuma su bi ƙarya. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ci.